Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Naji yana fadiwa wai ba za su kara bari a vote, su ma sun gane gwamnan Adamawa da su yi kaza kaza. Wani dan tarika na ba wani mulki ne. Dan tarika ko wani shehun tarika bai ba wani mulki. A ko waɗanda ke ma bin tarikan suna kuma cikin tarikan sun nemi mulki da wasu shugabanci ba su samu ba. Me yasa sun nan ba ku iya kun ba su ba? Abul Fati, gaskiya jahilcin ka kullum fili yake fitowa. Kuma kana nan kana ta kuwa gashi an sake Dr. Idris, a sake su Abdul Jabbar, tunda ya ce bai neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga jahilci, ka je kai karatu, ka karanta maganganun magabata, abinda da aka kafa. To gashi sabon manzon Allah lokacin da suke neman adari bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su je kabarin manzon Allah ba, tare kuma suna cikin Madina kuma suna sallah masallacin shi, kuma ba su tashi sun tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to manzon Allah a shayar da mu ruwa ba, ko roki Allah ya shayar da mu ruwa ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su ba a neman wanda ya rasu, wanda ke cikin kabari, a ce yayi abin da rayayyu ke yi. She suka je wurin wani abu, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarami, ban san Najeriya ko ya kuke fada, baffa kuke faɗi ko mi, amin Rasulullah, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abbas kenan. She suka je wurin shi, suka je suka nemi wani abu shayarwa daga gare shi, su ya roki musu Allah, Allah ya ba su hadari. To kaga she Allah ya ba su. To in Abul Fati ba jahili ba ne, in dai kuma da gaske ne ya san addini, to ga abin da sabai suka yi a aikace. Yanzu kuma ka zo kana fari Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah shi ya ce baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga halin kakani kayi, to ai shi kenan ya zagi manzon Allah. Kuma in ba don ka zama jahili lalatacce mara tarbiyya ba, kun ce kuna bukatan debate ne, da kuka ga matasan Ahlus Sunna su yi shiri suka ce wangan ga ba she doctor ba, ga irin su Alkanawi, ga irin su Bashir Argungu, ga irin su Al-Ilmu Zinatul Fata, ga su ga su ga su ga su, su Malam Anas, su Malam Kaki su Kano, su ga su nan samaruna suka ce haba wangan ga ai mu mun sheku. Da ku da kanku kuka ga wallahi idan aka zauna za a buɗe littafafai a tattauna kan tauhidi akan addini, kuka san ba za ku kama labari ba, da kafanku kuka gudu. Amma duk da shi kuma da yake ba ku tsoron Allah, wannan jahili yaro mara kunya, kuna nan kuma kuna cewa kuma ya zagi manzon Allah kuma yana raye. In dai da gaske ne, me yasa ba za ku bari a sa ya so a yi wannan mukabala ba? Kowa ya kawo hujjar shi daga Alkurani da hadisi, a gani lalle ana zuwa wurin wanda ya rasu da sunan waliyi ko shehu ko wani ne ko ba annabi ko mala'ika a nemi taimakonsa. In ba dai ma rashin sanin addini da kuna wawatar da hankalin mutane ba, ka zo ko social media ka fariwa ya ce bai neman taimakon manzon Allah ya shiga halin damuwa, ko kuma kuna sake shi. To kai da ka zama jahili, don Allah kana iya cewa don Allah a kawo muna polisai a kira ni da Alkanawi a bar mu zauna mu yi debate na awa 5, ko kuwa a kawo min Malam Anas Kano, ko kuwa a kawo mini Umar Argungu, Malam Umar Argungu, ko kuwa Al'ilmu Zinatul Fara, a bar mu zauna awa 5 mu yi debate, iya san kowa ya san matsayin shi. In dai Abul Fati ka isa kai malami ne, kai talibin ilimi ne, don Allah ka yaka ba ku san addini ba. Wanga littafi bi iznillahi ta'ala gobe ko jibi idan na zo dan karkare ka kuma ga raddi da aka yi maka. Hadisi na cikin Bukhari wanda Nana Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tace kanta na ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma da a ce wato ina ajalinki ne, to idan kika rasu ni zan ta yi miki addu'a. Al ta ce a'a, ina shakka kana son a ce na rasu, iya so wannan rana ma da ka samu nan kana tare da ɗaya daga cikin matanka. To me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda a ce ina raye in ke cika rasu, ai da inda bayan rasuwan shi ana iya zuwa a yaɗuwa ko kuwa yana addu'a. To da shi kenan ko yana raye ko ya rasu ya barta, ko ta rasu ta bar shi, in shi ya rasu ya barta, shi kenan zai ci gaba da yi mata addu'a. To don amma da yake ba ku karanta addini, ba ku san addini ba, ba ku san hadisan manzon Allah ba, ba ku san ayoyi ba, kawai sai ku zo kuna tucan jahilai. Kai jahili ne Abul Fati Sana Tijani, wallahi jahili yaro ne, bai san addini ba wallahi. Shashashen yaro ne kuma yana batar da jahilai tun daga Najeriya al Ghana, akwai kuma wasu su kuma mara kunya ne suke bin shi.
Hadisin na cikin Bukhari. Idan baka sani ba, ka zo in gwada maka. Tunda ka ce ka yarda da Bukhari, kai ba Rawafide ba ne, duk da kuma dai ku da su duka dai bambancin ku dan kadan ne. Saboda shi ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah, mu kuma bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so mu samu dacewa. Amma waɗannan ababen da aka bar jahilai suna yi, suna nan suna bata ma mutane addinin su, wallahi ba daidai ba ne. Wallahi abin tausayi. Wallahi Allah dai rufa muna asiri. Saboda shi nan da mu saya sabon bidiyon da damu yi, insha Allah za mu karkare littafin ga. Karkare littafin kuma dai zaka ma ga kamar raddi ake yi ma wanga kadiya, ma wa yan bid'a, kadiyan Dr. Idris ga wanga littafi raddi yake musu. Yawa, sabon manzon Allah ba su yi ba. Saboda shi in Dr. Idris ya ce kamar a'a, bai dace ba ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ba shi ya rasu, ba daidai ba ne. In kai aka ka daidaita da Krista kenan, domin suna neman taimakon Annabi Isa alaihi salam. Ai shi ma annabi ne, yana daga cikin kuma ulul azmi minar rusul. Amma mi suna in suka ce Jesus da kaza da kaza, sha ce kamar sun kafurta. To me yasa kai ka ce kai annabinka sallallahu alaihi wasallam, kai ka ta cewa shi ya biya maka buƙata, abin da Allah ke yi kai ka ce shi ya yi maka? Ka ga rashin sanin addini ne. Ya kamata wallahi mutanen mu dai, to Allah dai shiryar da mu. Kuma abin takaici, duk wanda ke nan yana jawo hankalin mutane, to kuma shine abin kiyayya, shine abin gaba. Akan wanga karantar wanda muke yi kan batun tauhidi da raddi da wadangan mahaukatai jahilai, zaka ga mu da mutane da yawa sun ja annu menene Yushau na son yin wazi kan tauhidi, saboda shi ni na bar jin daɗin shi. To wallahi mu kuma za mu ci gaba da yi. In kai ka bar jin daɗin mu, Allah zai kawo wanda ya fika da komi a rayuwar duniya, shi ya jibinci lamarin mu kuma ya so mu, kuma ma mun tun gani. Saboda shi Allah ya rufa muna asiri, Allah ya ji tausan mu, Allah ya gafarta muna. Sabon bidiyon da dai insha Allah idan na gama za mu koma mu yi wanga jahilin Bauchi Abul Fati Sana Tijani da wannan shirmin maganganun da yayi. Babu wani dan tarikan da ke ba wani makami, babu wani gwamnan da dan tarika yayi sai sauke shi, karya ne wallahi. Da wa maka doci kuɗin ka ba wani shehun tarika ko irin su Abul Fati, gwamma kawai ka sai kaya ka raba ma delegates masu yin vote, don su da su zo su danna maka vote in su suka zo. Amma ka je ka doci kuɗin ka ba wani Shehu, karya zai maka, zai ci ni. Saboda shi Allah ya rufa muna asiri, Allah ya ji tausan mu, Allah ya taimaka muna. Maluman mu Allah ya musu albarka, ya kara musu lafiya, ya ba su arziki, ya sare su kuma ya ba mu. Mu ma Allah ya muna albarka, ya yi mai iyalan mu albarka, iyayen mu Allah ya musu albarka, maluman mu kuma da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Waɗanda ke cikin nima Allah ya kara musu, waɗanda ke cikin sanani kuma Allah ya sauwake musu. Danjin mu gaba ɗaya ko musulman duniya gaba ɗaya Allah ya gafarta musu waɗanda suka bar duniya. Gaba ɗayan mu kuma Allah ya muna jin kai, Allah ya rufa muna asiri. Ina ji nan gangara mu saya da lectures mun ga shi kuma jibi kenan bi iznillahi ta'ala da mu zo mu karkare. Kuma jama'a duk wanda ya yi ƙoƙari ya shi ya so mu yi musharaka cikin lada, sako ya kai. May Allah grant us his mercy. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.